Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Yau kuma muna ɗauke da jerin jaruman masana'antar Kannywood, wato mawaƙan masana'antar ta cikin Kannywood, da kuma irin yanayin gwagwarmayar da suka sha a rayuwarsu, da kuma iya adadin shekarunsu, da kuma adadin matansu da kuma 'ya'yansu. Shin ina ne asalin garinsu? Mun san da cewa waɗannan tambayoyi suna nan a cikin zuciyarku, kuma kun baiwa Allah Subhanahu wata'ala sani kawai, tunda dai har ba ku san ku hakan ba. Sai dai mu kuma yanzu ne za mu wayar muku da kai a matsayinku na masoya waɗannan mawaƙa, wanda a cikin waɗannan mawaƙa kaɗinsu waɗanda za mu lissafo, mun tabbatar da cewa a ciki dole kuna da wani gwani guda ɗaya da kuke so. Masu bibiyar mu na yau da kullum. Muna ɗauke da mawaƙi Umar M. Sharif. Mawaƙi Umar M. Sharif ya kasance haifaffen Kaduna ne, wanda ya kasance haifaffen Kaduna Rigasa, wanda ya taso yana waƙoƙinsa ne na fannin soyayya, wanda har ya bada tarihin rayuwarsa a wancan lokaci da aka yi wata tattaunawa da shi, inda ya bayyana irin yanayin yadda ya sha gwagwarmaya a rayuwarsa da kuma menene abin da ya sa shi ya fara yin waƙa. Sanin kowa ne kowanne mawaƙi yana da irin nasa dalilin da yake sawa ya yi waƙa, wanda har ta kai ta kawo shi jarumin Umar M. Sharif ya bayyana wa duniya shi ma dalilin da ya sa ya fara waƙar, wanda ya bayyana wa duniya cewa soyayya ce ta kai shi ga yin waƙa, wanda yana ɗan makarantar sakandare a da, wanda ita kuma Maryama ita ma tana 'yar makarantar sakandare ɗin a da. Suka taso a unguwa ɗaya suna soyayya, wanda daga bisani har soyayyar ta ta kai ta kawo ga ta yi mai zurfi a cikin zuciyarsa, wanda ya ga ba zai iya haƙura da wannan masoyiya tasa ba, wanda har ya je ya bugo mata waƙa. Wannan waƙa ta yi tasiri ƙwarai da gaske a ɓangaren ta, wanda wannan waƙa daga bugo ta kuma duniya sai ta fara karɓa. Ai kawai Umar M. Sharif sai ya ga cewa ya kamata ya fara waƙa, dama yana da ra'ayin waƙar a cikin zuciyarsa, haka zalika yana da saran cewa shi ma zai zama wani a harkar ta waƙa. Kawai sai Allah Subhanahu wata'ala ya bashi ƙarfin gwiwa, kawai ya ci gaba da yin waƙoƙi. Daga bisani bayan waƙoƙin Umar M. Sharif sun fara karɓuwa a gari, kuma sai ya fara taruwa da ƙalubale irin na gidan iyaye, wanda aka yi ta kai koken Umar M. Sharif da cewa ai zai lallace, tarbiyyarsa ta lallace tunda har ya zama mawaƙi. Kowa da kowa ya sani a wannan lokaci ana zargin 'yan masana'antar Kannywood, wato 'yan fim da kuma mawaƙa, akan cewa ba su da tarbiyya, tarbiyyarsu lalatacciya ce. To ba a wannan lokaci ba, tun lokacin baya, lokacin su Umar M. Sharif ɗin ma da suka fara samun ɗaukakar su, su ma sun sha fama da irin wannan ƙalubale. Sai dai a daga bisani ne Umar M. Sharif iyayen nasa suka gano cewa tarbiyyar da suka ba wa ɗansu ba irin wacce zai zo ya zama mutumin banza ba ne. Sannan suka lamunce wa Umar M. Sharif ɗin akan cewa ya ci gaba da yin harkar waƙoƙin nasa kamar yadda ya saba. Kuma sun ba shi ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske ta ɓangaren yi mai addu'o'i da kuma roƙon Allah akan cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ɗora shi akan maƙiyansa, ya kuma sa ya fi haka. Wanda Umar M. Sharif ko gobe in ana fiyar da shi zaka ji yana cewa alfaharin da yake yi har gobe iyayensa suna sa mai hannu da kuma albarka a dangane da harkarsa ta waƙa, kuma ba su taɓa nuna ɓacin ransu akan hakan ba, in bacin wata 'yar rashin fahimta da ta shiga tsakani a da lokacin da ya fara waƙar. Sannan kuma aka zo aka samu tabbacin cewa ai Umar M. Sharif ɗin abin da ake zargi akan mawaƙan ba haka ba ne, wanda har gobe Umar M. Sharif yake alfahari da hakan. Hakika wannan shine ƙalubalen Umar M. Sharif da kuma abin da ya kwaɗaita mai fara yin waƙa da kuma sunan garinsa. Yanzu za mu je kai tsaye da matarsa, idan ma kuma yana da 'ya ko ɗa za mu ji. Hakika Umar M. Sharif yana da ɗa wanda yake da 'ya mace Maryama, ita ma yadda ya sa mata Maryama. Lallai babu shakka mawaƙin Umar M. Sharif ya fara soyayyarsa ne a tun lokacin da ya rasa waccan soyayyar ta baya, wanda ya zo kawai ya auri wata wacce yake ganin ita ma sun dace za su kafa rayuwarsu akan tubali na gaskiya. Lallai babu shakka daga bisani Umar M. Sharif ɗin da ya aure ta har suka zo suka samu rabo irin na haihuwa, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya azurta su da ɗa namiji. A baya mun ce da ku ƴa mace, ku yi haƙuri, tuntuɓen harshe ne. Wanda Allah Subhanahu wata'ala ya zo ya azurta shi da ɗa namiji, wato mai suna Ali Haidar, wanda Umar M. Sharif yake ji da ɗan nasa har yau har gobe. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin Umar M. Sharif da kuma irin gwagwarmayar da ya ɗan sha a rayuwarsa da ƙalubalen da ya fuskanta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin menene ƙalubalen da sauran mawaƙan suka fuskanta da kuma su ma su waye, kamar yadda muka kawo muku na Umar M. Sharif. Wannan tasha ta taku ce mai albarka ko mai amfani a gare ku, wacce za ta riƙa wayar muku da kai akan abin da ba ku sani ba akan jaruman masana'antar Kannywood, ɓangaren fim da kuma ɓangaren waƙoƙi. Ku ci gaba da yi mana comment da liking. Wannan tasha ta ɗau alwashin sanar da ku dukkanin abin da ba ku sani ba, masu sauraron mu na yau da kullum. Mun gode.